Annabi ya yi wannan addu'a, Annabi ya yi wannan addu'an, sai Allah ya ce, to masoyina, addu'an duk da ka roƙa na amsa, amma banda guda ɗaya, banda mai ƙinka, duk mai ƙinka sai na kai shi wuta. Ka ku ga tsakanin Annabi da Allah ba jayayya. Yanzu misali, misali ne, da Allah zai ce wannan gurin yau Kabawa a Lokoja shine Ka'aba, ba wanda ya ce ba haka ba. Sai Annabi Muhammad ya ce, a'a Allah, Kabawa ba Makka bane, ba Ka'aba bane, ina so a maida ita wuri kaza. Allah zai ce mala'iku ku ɗauke, masoyina ya ce wuri kaza yake so, a kai can ɗin. In mala'ika ɗaya ya gaddama, shi da Allah an rabu kenan. Ai ba a ma Annabi gaddama. Wata rana a lahira an yi mafalki, ana hisabi, ana hisabi, sai ga mala'ikan mutuwa ɗauke da jakan mutane cikin al'umma Annabi. Allah ya ce a kai su wuta. Sai manzon Allah ya ce, kai mala'ika, ina za ka? Sai ce waɗannan mutanen ne Allah ya ce a kai su wuta. Sai ya ce, Annabi ya ce zazzage su a nan. Da ya kai su aljanna, sai mala'ika ya ce Allah ya ce in kai su wuta. Ya ce ka je kai su aljanna, ka ce Allah ya ce a kai su wuta. Na ce maka kai su aljanna, ka ce Allah ya ce a kai wuta. Sai mala'ika ya koma ya gaya ma Allah, sai ya ce, ah, to me kake yi? Tunda ya ce kai su aljanna, to me kake ka zo ka gaya mana in ce maka mene? Ai tunda ya ce a kai su aljanna, aljanna ta tabbata gare su. To da Allah, in banda Annabi, wa yake da irin wannan isa a gurin Allah? To ashe don Allah, mutumin da ya ƙi Annabi, ya zagi Annabi, me kake tsammanin rayuwar shi? Shi da albarka ba su haɗa hanya ba, shi da haske ba su haɗa hanya ba, balle kuma rahaman Allah. Wallahi duk wanda kaga ya zagi Annabi, to shi da albarka an riga an gama. In dai ya ƙi Annabi a zuciya, to ka ƙi Annabi mana, ga ka gashi nan, sallallahu alaihi wa sallama. Ai mugun sharri ne ƙin Annabi, balle a ce maulidin Annabi. Kaga wasu suna faɗa wai in ka je wurin maulidi kar ka sha ruwan maulidi, kar ka ci abincin maulidi. Suna cewa wai kamar wannan ruwan na mo, in dai dan maulidin Annabi ne, wallahi wallahi na rantse ma, kaga wannan ruwan, duk wanda zai sha shi yayi niyya ya ce Allah zan sha ruwan Annabi ne, wallahi magani zai maka, inji Shehu Yusuf Nabhani. Ka je ka duba ci Anwarul Muhammadiyya. Shehu Yusuf Nabhani ya ce in ka je wurin maulidi aka ba, kamar misali wannan yana da kyau, in ka ɗauki guda biyu, in ka je gida, in matanka da ɗanka suna nan, ba su ɗaya su raba. Shehu Yusuf Nabhani ya ce kar ka je wurin maulidi a baka abincin maulidi ka ci kai kaɗai, ba ɗanka da matanka, su ma sirrin Annabi zai shige su. Tabbas sirrin Annabi zai je. Shi yasa an ka je wurin maulidi aka baka abin maulidi, kar ka ce a'a ni banda ni, saboda kana ganin ka kasaita. Ina wane kai a gaban Annabi? Wani isa ka isa, me ka zama, waye kai? Annabi ina, Annabi ya wuce nan, sallallahu alaihi wasallam, wanda za a yi fitsari a sha a samu waraka. Ka ko san fitsari a jikin mutum ba chemical mai muni a jikin mutum irin.